Sababbin abubuwa guda biyar da WhatsApp suka fito da shi wanda ya kamata ku sani, wanda za su burge ku sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan nuna muku sababbin abubuwa guda biyar da WhatsApp suka fito da shi wanda ya kamata ku sani, wanda ya kamata a ce kun fara amfani da shi. Kafin na fara faɗa muku su, kada ku manta ku yi liking wannan video din, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa domin su amfana sosai. Kowa zai so 'yan uwan shi su amfana da waɗannan sababbin abubuwan. Abu na farko da WhatsApp suka fito da shi shine video calls customization, wato yanzu zaka iya yin customizing video calls ɗinka, wato zaka iya sa adding filters da kuma background a video call ɗinka. Kamar yadda kuka sani ana yi a Snapchat, yanzu WhatsApp sun fito da wannan features ɗin. Yanzu misali, yanzu kana son ka kai ma mutum ƙarya, ka ce kana Malaysia, kana son ka yi amfani da background ɗin da yake nuna cewa kana Malaysia, zaka iya amfani da shi a WhatsApp. Idan kuna yin video call, sai ya ɗauka, a'a, kai wannan yana Malaysia ashe da gaske. So zaka iya amfani da wannan, kuma zaka iya adding wato filters, zaka iya gyara fuskanka, ka sa abubuwa masu kyau ga fuskanka da sauransu, ka canza yanayinka da sauransu, duk a cikin WhatsApp. Yanda za ku yi wannan, yanzu bari mu je kan WhatsApp ɗin mu ku gani.
Yanzu abu na farko da za ka yi bayan ka shiga video call ɗinka, sai ka danna wannan alaman. Kun ga alaman yanda yake ko? So bayan ka danna, za ku ga filters daban-daban, sai ka zaɓa wanda kake so. Ga filters nan kala-kala, sai mutum ya zaɓa irin wanda yake so. Ni yanzu saboda na juya kyamara ɗin ne, shi yasa ba za ku ga fuska na ba. So amma kai gashi nan, in ka zo yi za ka ga wannan alaman dai kawai da na nuna muku, sai ka zaɓa irin filter ɗin da kake so ka amfani da shi. Bayan ka gama da wannan, ga kuma background nan, za ka iya selecting any background da kake so. Ga su nan daban-daban sun baka. Maybe nan kaga sun ƙara da abubuwa daban-daban, amma dai for now, saboda wannan shine farko, ga iya background ɗin da ake da su nan, sai mutum ya zaɓa wanda yake so, shikenan, ba wani wahala.
Abu na biyu da WhatsApp suka fito da shi, sabon update da zai burge ku sosai, shine mention and tag contact on your status. Yanzu zaka iya mentioning people, zaka iya mentioning yan contact ɗinka a cikin akan status ɗinka. Kun san a Instagram ana yin mentioning mutum. Idan misali yanzu kana son ka sa status, sannan kana son ka bayan ka sa status ɗin, kana son wani mutum ya kalla daga cikin wayanda suke kake da nambobin kake son ya kalla wannan status ɗin. So zaka iya mentioning ɗin sunan shi, wato zaka iya mentioning number shi akan status ɗin. Kuma idan kai mentioning ɗin shi, WhatsApp ɗin za su tura mishi da notification, gashi ka sa status ɗin nan ne saboda shi ya kalla, kuma ba tare da mutanen da suke sauran viewers ɗinka sun kalla sun san ka yi mentioning ɗin shi ba. Ba wanda zai san ka yi mentioning ɗin shi, daga kai sai shi gane cewa an yi mentioning ɗin shi. Sai dai mutane biyar ne zaka iya mentioning a kowane status, ba za ka iya mentioning mutane sama da biyar ba a yanzu da nake yin video ɗin nan. Maybe nan gaba su ƙara. Saboda haka yadda za ku yi mentioning, mu je kan WhatsApp ɗin ku ga yadda za ku yi.
Yanzu misali gashi na hau WhatsApp ɗina, ina son na sa status, gashi nan kamar yadda kuke gani. Normally yadda kuke sa status, bari na ɗauko example. Kamar misali ina so na saka wannan screenshot ɗin nawa ko wannan hoton. To a nan gefe, kun ga nan gefe za ku ga an sa at. To dama at yana nuna cewa za ka yi mentioning mutum a WhatsApp kenan. So za ka yi tagging ɗin mutum, gashi nan, sai ku danna wannan at ɗin. Bayan kun danna, zai nemo wato contact ɗinku duka. Ni nawa contact ɗin suna da yawa, so zai ta loading, later loading, loading, loading har yayi. So misali ina so na yi mentioning wannan, sai in danna alamar mark ɗin nan. Kun gani, kun ga a nan, kun ga ya canza color. Da ba wannan white color ɗin ko, amma yanzu saboda na yi mentioning, kun ga ya zama akwai white. Kawai sai na sa status ɗina. Kun ga yanzu ya nuna cewa "You mentioned Abdul Jalil", gashi nan. Yanzu ina dannawa, shi zai gani a can, gashi nan an yi mentioning ɗin shi, ba wanda zai gani sai shi. Kun gani?
Abu na uku da WhatsApp suka fito da shi wanda za ku ji daɗin shi sosai shi ma, wannan shine ake kira da contact can like your status. Yanzu contact, mutanen da suke contact ɗinka, wato idan ka sa status, za su iya liking wannan status naka. Zaka ga sun sa, za su iya sa alaman heart, wato green heart, sun yi liking wannan status ɗin ba tare da sun yi commenting ba, ba tare da sun yi, za su iya wannan reaction kawai su sa wannan like ɗin. Zaka gane cewa an yi liking, kuma kai kaɗai zaka ga an yi liking, kai da ka sa status in, ba wanda zai ga an yi liking for now a yanzu da nake yin wannan video din. Maybe nan gaba kaga sun ƙara upgrade. Sannan idan mutum ya yi liking wannan status din, duk wanda suke liking su ne status, su ne zaka fara ganin sunansu a sama, ko da a ce shi ya fara kallon status. So idan ya yi liking, wannan alamar, wannan albarkacin liking din da ya yi, sai kaga sunan shi ya hau sama. Zaka dinga ganin sunayensu a sama sama waɗanda suka yi liking. Saboda haka wannan feature din na san za ku ji daɗin shi sosai. Mu je na nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan feature din.
Misali yanzu ga status nan kala kala, bari na zaɓa. Misali zan yi selecting wannan status ɗin, zan ga me suka sa. Kaga a nan, kun ga nan gefen, zan ga inda aka sa like, sai in danna kan like ɗin. Ka gani, duk wanda ya gani Kaga wannan shi ma sai na danna mishi like, na ji daɗin kallon status ɗin kenan. So yanzu duk in bari na nuna muku nawa status ɗin mutane da suka yi liking. So yanzu kaga kamar status ina yanzu, wannan voice note ɗin da na sa, mutane kaga like ɗin da suka yi, ka gani. So sunayen su ne zai zama a first, a farko farko yanzu. Duk wanda ya yi liking, sunan shi ne zai zama a farko. Wannan shine abin da ya shafi like a WhatsApp.
Abu na huɗu wanda za ku ji daɗin shi sosai shine za ku iya opening duk wasu Meta apps directly from your WhatsApp. Yanzu ba sai idan misali yanzu kana saka ka shiga Facebook daga kana kan WhatsApp ɗinka, kana chatting, kana chatting, kana ɗan ka ɗan gaji, kana son ka shiga WhatsApp Facebook directly, ko kana son ka shiga Threads app, ko kana son ka shiga Instagram app. So yanzu zaka iya yin directly from your WhatsApp, zaka iya zuwa ka shiga, ba sai ka je kana fita kana minimizing wayanka ba, kana yin abubuwa kaza la la. Yanzu ba sai ka yi wannan ba, zaka iya shiga directly from your WhatsApp. Yanda za ku yi wannan shi ma bari na nuna muku yadda za ku yi haka. Kada ku manta ku yi liking wannan video din, sannan ku yi sharing ga yan uwa domin su amfana sosai da wannan ilimomin da muke baku a YouTube ɗinmu da Facebook ɗinmu da sauran inda kuke kallo. Bari na nuna muku yadda feature ɗin nan yake.
Bayan ka shiga settings ɗinka, sai ka danna alamar ɗigon nan guda uku, gashi nan, sai ka danna settings. Bayan ka danna kan settings, sai ka je ƙasa. Kun ga, za ku ga gasu nan. Yanzu idan ina so na buɗe wannan, na danna kan wannan, zai kai ni zuwa Instagram ɗina, amma zuwa Instagram ɗina kamar yadda kuke gani, kun gani, zai kai ni Instagram directly. So wannan shine hanyar da za ku iya using. Haka nan idan na danna kan Threads app ɗin nan ko Facebook, shi ma zai kai ni zuwa Facebook ɗina directly.
Abu na biyar kuma shine na ƙarshe, wanda yana daga cikin features da WhatsApp suka fito da shi masu ƙayatarwa, masu ban sha'awa, masu daɗi, shine yanzu zaka iya sharing other people's status zuwa status ɗinka. A yanzu da nake muku magana muna October ne 2024. So yanzu zaka iya zuwa ka yi sharing duk wani, idan mutum ya sa status misali kana son, ba sai ka ce ya turo maka wannan status ɗin ba, ba sai ka ce ya muka sharing wannan video ko image ɗin ba, ko ka yi screenshot, duk ba wannan bukatan yanzu. Yanzu kawai directly from your kana kallon status ɗin, kana jin daɗin shi, kawai sai ka danna kan alamar share, zai tafi zuwa kan WhatsApp ɗinka directly, ba wani wahala. Bari na nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan feature ɗin. Amma ku sani wannan sababbin features ne, ba kowa ba ne, ba lallai ka gani a wayanka, a WhatsApp ɗinka ba a yanzu, saboda yanzu ne features ɗin suka fi fito. Nan da lokaci kaɗan duk za a maka, za ka ga. In baka gan shi ba a yanzu, kada ka damu, insha Allah nan da lokaci kaɗan duk za ka ga waɗannan features ɗin sun hau kan WhatsApp ɗinka kai ma.
A nan gefe za ku ga cewa ga alamar repost, sai ka danna shi. Kun ga zai yi yana loading. So za ku ga zan iya reposting a nawa status ɗin, kawai sai na danna kan directly. Kun ga ina sa share, zai hau kan status ɗina, ba wani wahala. Kun gani yadda ma ya fito, ya nuna ka yi reposting ne. So wannan shine hanyar da ake amfani da shi wajen reposting ko sharing na status ɗin wani.
Kada ku manta ku yi liking wannan video ɗin, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa domin su amfana sosai da wannan ilimomin da muke baku a YouTube ɗinmu da Facebook ɗinmu da sauran inda kuke kallo.